Cikin shirinmu na tattauna da fashin baki tare da al'ummomi, musamman 'yan kasuwa kuma magidanta al'amuran yau da kullum, wanda a yanzu haka muna birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya, inda za mu zanta da shugabannin 'yan kasuwa domin jin ta bakinsu game da hauhawar farashi da kuma tashin dala a Najeriya. Ya shafi 'yan kasuwa kuma ya yake kasancewa.
Sunana Haruna Musa Hali, kuma ni sakatare janar na ƙungiyar 'yan canji ta ƙasa reshen jihar Kano. Ina da raji na kare mambobinmu da suke a ƙarƙashin sama da mutum 6,000 a faɗin jihar Kano. Dalilin da ya sa na ce jihar Kano saboda a nan muke, kuma shi aka fara magana a kai ba ƙasa baki ɗaya ba. An zo ƙaramin ƙasa shi ma kuma akwai ɓangaren da muke kare rajin mambobin namu. Akwai hanyoyi da dama da muke ta kira a wajen kare rajin mutanenmu. Harkoki na canji harkoki ne wanda suke da sammatsi, wanda suke da hatsari kala-kala, kuma muna ta iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin ta yadda za mu su al'ummar da muke shugabanta an kare da haƙoƙin nasu, musamman ta yadda harkokin damfara suka yi yawa. Wa harkar mu ita ce mafi sauƙi wajen yin damfara saɓanin sauran harkoki. Misali, a kasuwar Kantin Kwari da muke da ita a nan jihar Kano, suna sai da kayayyakin sakawa ne, mu kuma kuɗaɗe muke saidawa. Sai idan ka ɗau kayan Kantin Kwari za ka ɓatar da su, za su ɗan ba da wahala wajen ɓatarwa. Amma mu da ka ɗau kuɗi ka sha kwana, shi kenan, sai ka ji labari ya sha bamban. In a akawun ne ka tura kuɗi, to kafin a ce kuɗin nan ya dawo an sha wahala. Banki kafin ya tare a ce an yi court order, an yi wane ne, an ɗan sha wahala, an samu tangarɗa da ƙalubale. To ire-iren waɗannan abubuwan muna ta ƙoƙari wajen kare haƙƙoƙin ƴan uwanmu da wanda muke shugabanta, musamman ta fannin KYC, ma'ana know your customer, ka san da wa kake mu'amala. Muna ta yin abubuwa na samina da wayar da kai ga mambobinmu da suke ƙarƙashin mu, domin kowa ya tsaya ya kiyaye dukiyarsa. Wasu dukiyoyin ma ba namu ba ne, wani mutane ne suke kawowa ajiya saboda amanar gurin a ajiye musu. Wani lokutan da mutane bakanike in yi kanikanci ya samu kuɗi, wajen da yake zuwa ya kawo ajiye masa, in yana buƙatar 10,000, 5,000, ya zo ya karɓa a rubuta. Mu kuma muna jujjuyawa, ana siya ana siyarwa. Idan mai buƙatar riba ne ya ce na buƙatar riba, a bashi riba. Amma mai buƙatar riba ba ne, duk lokacin da ya buƙaci kuɗin shi za a bashi kuɗinsa. A ƙaramin misali kenan. Kuma suna duk muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin cewa dukiyoyin sun tsira ba tare da wani abu ya same su ba. Da yawan mutane akwai wanda ba su damu da su je banki su kai kuɗi ba, amma kuma suna kawowa nan ajiye musu a dinga rubutawa. In ka zo duk sanda kai za ka ɗauka, ba adashi ba ne ba, amma dai duk sanda kake neman kuɗin ka za ka zo ka ɗauka, kamar bankin ne, amma mu kuma akwai sahalewar ka juya kai ma ka samu wani abu. Muna ƙoƙari wajen wannan cikin ikon Allah.
To akasari za ka ga hulɗa idan ta shafi kuɗi tana da matsala ga al'umma. Kuma in ka dubi wannan ƙungiya za ka ga akwai ɗimbin al'umma a ciki wanda ke karan na wajen harkar kasuwanci. Za mu so mu ji ya kuke jagorancin wannan mutane?
To a gaskiya ne mutanenmu suna da yawa. Zan iya cewa santocin da ake yin canji a jihar Kano zai kai kamar guda huɗu. Idan ka ɗau nan tsakiyar Wafa da muke a nan faɗin jihar Kano take a Fagge Local Government, akwai bakin Santara, akwai airport, cikin airport da filin sauka da tashin jiragen sama yake, akwai mutanen mu a nan. In ka je tashar Kuka, nan ma akwai inda mutanen mu suke wanda suke hada-hadar canji, musamman ga baƙi da suke zuwa a ƙasashen Afirka suna sauka a tashar. To muna da mambobi a nan wanda suke yin hada-hadar canji. To kowane ɓangare da na gaya ma a nan muna da wakilci a guraren wanda suke wakiltar mu da shugabanci a gurin. Duk wani abu da yake zuwa ya dawo bisa ga abu wanda za su iya sarrafawa ne suna sarrafawa, wanda ya fi ƙarfin su za su zo su kawo mana. Mu kuma a nan muna da ɓangarori wanda yake na ladabtarwa a cikin ƙungiya, wanda akwai ofis ɗin shari'a, akwai ofis ɗin jami'an tsaro na farin kaya namu na ƙungiya, akwai kuma na su hukuma a taƙaice. Sannan duk abubuwan da muka yi mu za mu dama maslaha ce, ba ma ɗaurewa ya kawai, amma idan abin ya gagara wanda ya fi ƙarfin mu, to muna fitar da shi waje ga hukuma, ita ma kuma ta yi abin da ya dace. Kuma tsakani da Allah suna ba mu haɗin kai, kama daga police station ɗin division da yake muke tare da shi a nan Fagge, commissioner of police, DSS, civil defense da sauransu, duka suna ba mu haɗin kai. EFCC duk suna ba mu haɗin kai wajen yin aiki. Duk lokacin da muka samu abin da ba daidai ba muka kai musu, za su runguma 100% kuma su aiki ka'in da na'in tare da mu.
Muna ba su haɗin kai, suna kuma taimaka mana mu ma.
To za mu so mu ji irin matakan da kuke ɗauka wajen ɓata gari idan an same su a wannan.
Eh, akwai matakai da muke ɗauka kala-kala. Duk lokacin da muka samu ɓata gari, to akwai hanyoyi da yawa da muke bi wajen sarrafawa. Ba zan manta ba, akwai waɗanda suka taɓa kawo mana dala nan fake. Da suka kawo dalar nan fake, to a cikin lumana, cikin ruwan sanyi aka haɗa su da hukuma, saboda aikin binciken fake ɗin kuɗi da gano su namu mun tabbatar da shi, za mu danƙa wa hukuma ne, ita kuma hukuma za ta ƙarasa. Lokacin da wasu suka zo suka kawo shagon nan, sai ce su zo su raka shi inda za a je a ɗan ba su naira. Da suka biyo su, ya kai su ofis ɗin da ake bincike namu na nan cikin kasuwa. Akwai ofis ɗin bincike, in gama bincike a miƙa zuwa ofis ɗin shari'a na cikin kasuwa. Kuma da yaga abin ya mai girma, sai ya miƙa zuwa ofis ɗin shari'a. Ofis ɗin shari'a da aka kira ciyaman, sai ce to shi shiru da bakin su. Za ka fito kamar da wasa, aka ce to ina zuwa, a bari akwai wanda za su zo su ba ku canji. Sai aka fito yanzu aka kira hukuma, suka zo da mota. Aka kira hukumar EFCC, suka zo da mota. Suna zuwa da mota aka ce to ku yi haƙuri, wa'annan su ne suke iya binciken kuɗi mai kyau ko mara kyau, mu hankalin bai kwanta da wannan ba, amma ku je in sun gama bincika sun tabbatar da kyau ku dawo za mu canza muku. Shi kenan, salin alin aka sallame su, mutanen nan aka ɗora su a mota aka tafi da su. To daga baya dai ne ba su ƙara dawo mana ba. To akwai kuma waɗanda suke yin wani dabara, kamar da yamma haka gefen magariba, sai su taho da sefa. In suka zo da sefa, amma fake ce, mafi yawa an fi zuwa da sefa fake. Sun zo da ita gefen magariba, ko ana hada hadar za a shiga sallah, ko kuma suna ganin duhu ya ɗan fara kawo kai, sai su zo su dangana wa mutane wannan sefa, su yi don su karɓi kuɗi. Ba sa yadda a samu su account, sai su karɓi cash, sai su ranta a hankali su tafi da kuɗaɗen mutane.
Za a samu wani
A sami yawa za a iya kamawa yawa. To akwai wanda ya taɓa zuwa nan wajen, ya zo da kuɗi wanda yake na sefa ne, ya zo da su aƙalla zai kai kamar jaka 600. Ya zo da ita shi ma irin wannan jefin magariba. To da ya zo da ita, sai su mutanen da suke a nan ɗin suka, wanda ya je ya same su sai ce ga sefa na zo da ita, na so zan canji. To kawo duk ɗinka ya ba da, bai ba da ba. Sai shi wannan ɗin wanda ya karɓa hankalinsa bai kwanta ba, sai miƙa na kusa da shi ce ɗin taɓa min wannan kaji sai fannin kamar hankalin na bai kwanta da ita ba. Suka abun sa wasu wasu bai ji ba. Sai ya taɓa ya ce kayan nan ba sai fa bace ba. Malam, ina ka samu wannan kuɗi? Sai ya fara ya bayar kiris, ya gano cewa an gane shi. To wannan hakan da yi, sai ɗaya daga cikin sai ya ce ɗan sanda, sai ko duba da gudu ya zubar da takalmin shi a nan, tsallaka titi ba duba. Har yanzu sai fa tana nan, mun yi report, mun yi ko yi photocopy ta, mun aika wa ofishin 'yan sanda da yake a nan da takalman duka mun ba da, an ajiye, an yi file. Ranar da ya dawo, to dama ke zana hannun 'yan sanda. To ire-iren wannan abubuwan suna faruwa da mu kala-kala, har maƙotanmu ma wani lokaci sukan faru da maƙotanmu, maƙotan kasuwannin mu da suke a gefen mu, su ma akan yi musu irin wannan. Sai a zo a tattara kaya, tattara kaya mai yawa, sai a ce to amma mu daga Nijar muke, ko daga Kamaru muke, ko daga wannan muke, Chad muke, mu kuɗin ba kuɗin Najeriya ba ne ba. Kuma yanzu dare yayi, na san 'yan canji sun tashi, amma in ka san wani ɗan canji, kira shi ka tambaye shi farashi ne ake yi farashi kaza yanzu. Da ka faɗa sai ce to buga lissafin, sai ka converting ɗin kuɗin zuwa adadi kaza, kai mun ma yana rage kaza saboda mu samu buƙatar mu ta biya. An tattara musu kayan, tattara musu kaya, kai baka san sai ba ko baka san kuɗin ba, kawai ka karɓa, ka ɗau kaya ka ba su. Kana ɗaukar kaya ka ba su suka tafi, shikenan an gama da wannan shagon. Da ka zo wajen mu kuma muka biya ce ai wannan ba mai kyau ba ce, ya baka kuma a ƙa'ida ba kai kan da ka ga da ka zo ba za mu baka tafi da su ba. In kuma ka kawo jawabi wanda ya gamsar da mu, mun samu cikakken gamsuwa, to a wajen sai ka lalata kuɗin ko kar a sake damuwa da shi, ko a huhuda shi ko a yayyaga a gaban mu gani, sannan za mu bar ka tafi. In ka yi za mu haɗa ka da hukuma. Wannan shine abubuwan hanyoyin da muke bi muna tseratar da mutanenmu da mambobinmu daga cikin fada daga cikin wannan haɗarurruka.
To sakatare, mu dawo ɓangaren tashin dala da babban bankin ƙasa na Najeriya wato CBN ya yi magana a kanta. Saukarta da tashinta, za mu so mu ji menene ke gyara masana'antar.
To alhamdulillah, na san idan aka ci dala ta tashi, da yawan mutane wanda ba harkar su ce sana'ar canji ba za su kalli cewa ga 'yan canji can suna samun kuɗi, ko ba haka abin yake ba. Mu daga lokacin da aka ci dala ta tashi, to lokacin mu kuma wahalar mu ta fara. Saboda misali, na sha buga misali a kafafen sadarwa cewa idan aka ce dala ta tashi, ina da jari na na dala 10,000, ina samun naira ɗaya ɗaya, kaga naira 10,000, ina biya buƙata ta da 10,000. Idan dala ta tashi, to jari na ba zai iya sayan dala 10,000 ba, sai dai sai dala 9,000 Ko kuma ya sai wani abu makamancin wannan, ko kuma ina son ne sai na sai da 10,000, to suna neman kuɗin dala 1,000 na ɗora ko dala 500 na ɗora, sannan iya siyan dala 10,000 in ci ribar 10,000. To kaga wahala ta shigo. To ba ma jin daɗi, ba alkhairi ba ne ga tsara tashin dala. Sa'annan kuma duk lokacin da aka ci tana karyewa, shi ma wahala ne ke sha. Yawwa, idan ta zubo, na siyi misali dala a hannunka 1,500, sai ta karye ta rage ₦100 ko ta rage ₦50, kuma ni tana hannun yaron saidawa, ka riga na sallame ka kashe. To kuma wannan kuɗin na hannun shi ne suka karye. To shi ne abin da baya da alkhairi. Hakika wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a ƙasa irin Najeriya, ƙasa wadda take da ƙarfin arziki, amma kuma an samu tasgaro a tattalin arziki saboda mun lacking leadership. Da Allah zai sa a ce ƙasashen mu za su koyi da irin ƙasashen duniya yadda suke yi a harkar kuɗaɗen canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, to da an zauna lafiya. Idan ka je ƙasar United Arab Emirates, ka je Saudi Arabia, daga shekara 20 baya zuwa yanzu, in ka kalli farashin su yana nan yadda yake, baya canzawa. Dan abin da za ka ga ya canza, dan canji kaɗan ne, bai fi ₦1, ₦2 ba. ₦1, ₦2 shi ne abin da yake canzawa a farashin su. In ka shekara 20 ka koma, haka za a baka. Misali, ka zo da dala 100 ƙasar Saudi Arabia misali, za a baka riyal 375, 375 haka za a baka riyal. In ka je shekara 20 baya yau ma ka je, haka za su baka, babu canzawa. In ya canza sai dai ce to ya rage ₦3, ₦2, ₦1. In ya yi yawa ya rage ₦5 ɗin ta kai. A haka yake a tsaye. Saboda haka duk wanda yake so ya investing, irin waɗannan ƙasashen yake zuwa ya investing.
Saboda babu
Ba a haɗewar tattalin arziki, kowa ya haɗe wannan kuɗaɗen, saboda su waɗanda za su zo da ƙasashen za su so su investing a nan, kuɗaɗen da za su saka kuɗin su na ƙasar wajen ne, ba namu ba. In ma misali euro mutum ya taho da shi, ko saifa, ko cedin Ghana, ko wani irin kuɗi ne, ko euro, ko miliyan zai zo da shi, ko pound sterling, dole sai ya juya zuwa international currency. International currency shi ne dollar. Idan ka juya zuwa dollar, ita kuma dollar nan gashi ga halin take ciki a nan Najeriya. To wannan matsalar ita ke jawowa ana samun koma baya a ƙasar mu.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka kwatanta da shugaban 'yan canji na birnin Kano Dabo Wafa, don jin ta bakinsa game da abubuwan da suka gudana. Duka duka nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai ku biyo mu a wani makon domin ganin me za mu zanta da shi a karo na gaba.